Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, shekaran jiya mun kawo muku wani sabon update wanda mun gaya muku ba tare da ka sa ko ₦5 ɗinka ba kuma za ka samu kuɗaɗe. So har kullum muna ƙara jan hankalin 'yan uwa da abokan arziki, har kullum abubuwan nan muna yi ne don amfanin kanmu. Saboda haka in dai har kana da interest akan irin abubuwan nan, in mun kawo, kai ƙoƙari ka ga cewa kana bibiya yadda ya dace. A za ku ga irin bidiyoyin da nake yanzu sun sha bamban da irin na da, domin ina sa fuska, wasu ba su da tabbacin ni ne ko ba ni bane. To alhamdulillah, a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi rijista da wannan sabon update ɗinmu, wanda insha Allah wannan update ɗin zai ba ku dai mamaki. Aƙalla idan kana da mutum biyar ko mutum 10 a ƙarƙashin ka, a rana baka samu kuɗi ba shine kake samun ₦10,000. So sannan zan biyo ku da 'yan dabarun da ake yi da 'yan hikimomin da ake yi duka a cikin wannan bidiyo, zan nuna muku yadda ake yi. Kai tsaye za mu je mu yi rijista kuma ku ga yadda ake aikin, mu yi tare da ku. Sannan yau ka fara cin karo da wannan tasha tamu mai tarin albarka ta Gerawa Studio ko kuma ta King of Digital Web, ka danna mana alamar liking, ka danna mana subscribe, sannan ka yi ma 'yan uwa sharing. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa, duk wani abu da muka ga cewa za a samu alkhairi da mu namu bincike ne muka bincika muka ga za a samu alkhairi abu, sai mu zo mu tallata muku. So sannan abubuwan nan mafi yawancin su ba kuɗi ake sa ba, yasa kuka ga muna jajircewa muna ba ku ƙwarin gwiwa. In har kana da interest a irin abubuwan da muke kawo, to sai kaga kayi. To bismillah, yanzu kai tsaye ga link ɗinmu da za mu danna mu yi registration. Gashi kamar yadda kuke gani, wannan shine sabon link ɗinmu da za mu je mu yi registration kuma mu nuna muku ayyukan da ake a ciki da kuma alfanun yin aikin. To bismillah, gashi kai tsaye za mu danna link ɗin kamar yadda kuke gani. Har kullum ina mai ba 'yan uwa shawara wanda suke bibiyan mu, har kullum idan mun kawo bayani ko kuma bidiyo, kake ƙoƙari kana bibiyar bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Hakan zai ke baka experience abubuwa da yawa, ba sai ka kallaci bidiyon ba za ka iya su. Dai kallon bidiyon yana da muhimmanci, za ka dandanan ka kallaci bidiyo kallo ɗaya ka je ka yi abin da ya dace. So kai tsaye yanzu a wannan guraren da kuke gani, ga su kamar haka. So za mu dawo da shi. A wannan gurin za ku ga an rubuta account, nan za ka sa number wayanka, nan sai ka sa password ɗinka, nan sai ka maimaita. So sai ka zo ka danna wannan registration. Already anan za ku ga akwai invitation, akwai invitation. So duka zan nuna muku hikimar da ake yi. Kai tsaye yanzu zan danna a wannan account ɗin, zan sa number waya ta, sai in dawo ƙasa in sa password ɗina maimaita. So kamar yadda kuke gani, gashi zan sa number waya na. So ga ta nan, zan ƙara zero. So nan kuma zan sa password ɗina. So sai a kula sosai. Yawwa, yanzu na riga da na sa password ɗina. Bayan na saka password, kamar yadda kuke gani, a bari in ƙara nuna muku. Kamar yadda kuke gani, gashi na sa number waya na a nan, nan na sa password ɗina, nan na maimaita. So nan za ka ga da invitation code, kawai sai ka danna registration ɗin nan. Wannan registration ɗin shi za ka danna. Yanzu kai tsaye zan danna shi, mu shiga cikin bidiyon tare da ku kuma mu ga yadda ake aikin da yadda kuma an samu kuɗin ake cirewa. Ana yin hikimomi sosai a cikin wannan website wajen ganin cewa ka samu kuɗi masu tarin yawa a rana. So gaskiya ina mai ba 'yan uwa shawara wanda suke bibiyan mu su yi amfani da damar su yi wannan project mai tarin albarka. Ba a sa ko ₦5, ko ₦5 ba a sa. To gashi za mu danna register. So gashi nan register mu ta riga ta yi, suka ce mai save. Yanzu gashi nan za mu danna mu sa wannan ɗinmu. Gashi nan mun sa ma'ana ainihin account ɗinmu. To alhamdulillah, gashi mun riga mun yi register. Da yawa da dama wasu idan suka zo wannan gurin ba sa gane kan irin wannan update ɗin. Da yake gaskiya shi wannan update ɗin ma ba kowa ne zai san kansa ba, amma da zaran ka yi register, ka zo ka yi login, abin da zai nuna maka kenan kamar yadda kuke gani. So bara in cire wannan. Kamar yadda kuke gani, zai nuna maka kana da point 200, kana da point 200. So ga inda aka rubuta account withdraw, income detail, gashi nan dai withdraw all, gashi nan canjin password, language, log out. To amma yanzu duka ba mu da buƙatar wa'annan, za mu danna home kamar yadda kuke gani. Yawwa, to alhamdulillah. So a wannan gurin za mu yi muku bayani da wasu hikimomi da ake yi. The first, bayan ka yi registration ka shigo cikin account ɗinka, abin da za ka fara yi shine wannan abubuwa guda biyu su za ka tsaya ka nutsu ka kalla. Wannan single task ne kenan, wannan shine single task da za ka yi. Wannan kuma shine wanda za ka ke tura saƙonni. Wannan na biyu wanda ka ke tura saƙonni, ana baka naira 60 60, ₦70 70 kai. So duk saƙo ɗaya ₦70. Insha Allah zan nuna muku yanda ake yi da kuma yanda ake samun wannan kuɗin da yardar Ubangiji. So in ka irga ko da sau 50 ma ka tura message ɗin nan, nawa za ka samu a rana? So sannan kuma akwai wannan sign in da ake na claiming. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zaka danna wannan da wannan shi ma ka yi claiming.
Sannan za ka yi invite mutum, za ka danna invite friend ɗin nan ka tura masa link ɗinka. So amma dai muhimmin abin da za mu yi yanzu shine a wannan muke wannan gurin za mu danna na farkon ku fara gani kamar yadda kuke gani. So gashi za mu danna shi. So kamar yadda kuke gani, wannan gurin idan ka zo ka danna shi, shine wanda za ka saka number wayanka kai link, kai verifying ɗinta, ko kuma in ce kai linkin kafin nan. Amma fa sai ka danna wannan gurin. Idan ka danna wannan gurin shine za ka je ka sa code ɗin ƙasar da kake so. So kun ga yanzu yana +213. So ban ma san wannan wace ƙasa ba ce ba, amma dai in mun tashi danna, kana danna za ka ga sunayen ƙasashe da yawa. So za mu dawo baya mu shiga na biyu, za mu shiga wannan. To abin da za ka yi, kana zuwa kana shiga wannan, so ku kula sosai, kada ka je kai linkin ɗinka a na farkon nan. Wannan shine wanda ya fi dacewa ya kamace ka yi. So ga wani guri da aka rubuta installing ɗin nan, gashi nan kamar yadda kuke gani, ga wani guri nan da aka rubuta install. Kawai kana yin rijista, in ka danna na biyun nan kawai zaka je ka yi installing ɗin wannan application ɗin kamar yadda kuke gani. So gashi za mu danna mu je mu installing nasa. So masu bibiyan mu sun ɗan yi haƙuri, gashi nan yana installing yanzu na har ya gama. To yanzu kai tsaye za mu je mu shiga, gashi nan za mu yi installing ɗinsa kamar yadda kuke gani. So gashi nan muna installing ɗinsa, yana gamawa za mu yawwa. To yanzu ya riga ya gama, so zan danna open. Bayan ka gama abin da ka je ka buɗe bayananka, kamar yanzu misali kun gani na riga na buɗe, sannan na riga na sa komai da komai. Yanzu kawai zan sa number waya na ne, kun ganta. Abin da ka saka shi zaka zo ka yi login da shi. Ma'ana kamar yadda kuke gani, yanzu na riga na sa number waya na, sannan kuma na sa password ɗina. Abin da zan yi kawai zan taɓa wannan login ɗin. Idan kun kula a nan da na yi shiga cikin application ɗin nan da na yi downloading, za ku ga a nan gashi na sa number waya na, nan kuma na sa password ɗina. To yanzu abin da zan kawai in danna login ɗin, tunda dama na riga na yi register kuma su suka bani dama in ɗauko application ɗin. To abin da za ka yi shi wannan fa abubuwan, in dai har kana so ka samu kuɗi, wallahi al'azim sai ka yi su. Sannan ka danna mana like, ka yi ma 'yan uwa sharing. In ba ka yi subscribing ɗin wannan tasha ba, ka yi subscribing yawwa. So gashi za mu danna login. So gashi kamar yadda kuke gani. So gashi mun riga mun shiga account ɗinmu. Alhamdulillah, gashi mun riga mun shiga account ɗinmu. Yanzu abin da za mu yi shine za mu danna wannan start task ɗin nan kamar yadda kuke gani, gashi nan. So wannan za mu danna, gashi za mu danna shi kamar yadda kuke gani. To alhamdulillah, gashi mun riga mun danna. Yanzu zan nuna muku yanda za mu yi login account ɗin ta cikin hikima, ta yanda za ka samu kai login account guda huɗu. Eh, ta yanda za ka samu kai login account guda huɗu. So da Allah ku biyo mu daga farko har ƙarshe ku ga yanda ake yi. So kai tsaye gashi zan sa number waya na, amma wannan number wayar ba ta shi za ka yi magana ba. Number da na yi rijista da shi shine main number na. So gashi zan saka yanzu kamar yadda kuke gani. To yanzu ku kula da yadda na saka, ban sa zero a farkon nan ba. Bara in nuna muku yadda za ku gane. So na san ba kowa ne zai gane hikiman nan ba da ake. Idan kun kula nan 90 na saka, ban sa 090 ba ko? To ku tsaya ku kalla ku ga zan yi login account guda huɗu da number guda ɗaya, nuna muku hikimar da ake yi. To yanzu zan danna get code ɗin nan kamar yadda kuke gani. A baya mun sha nuna muku yadda ake. Yanzu muka danna get code ɗin nan, za su turo mana notification ta nan sama. Amma ba su turo ba, za mu shiga cikin WhatsApp ɗin mu, mu je mu linkin, mu nuna muku yadda ake. Da yawa da dama na san sun san yadda ake yin linkin ɗin ta ciki, ta saman nan ne ban sani ba. To gashi dai za mu danna wannan get code ɗin yanzu nan. Insha Allah masu bibiyan mu su ci gaba da bibiyan mu. Insha Allah da zarar mun kawo abu, in dai har zaka ke bibiya daga farko har ƙarshe, zaka ke amfana da irin abubuwan da muke kawo, sannan zaka ke samun experience. Ko ba irin wannan ba ma, a nan gaba zaka ga abubuwa da yawa ka yi su. Yanzu kaga ga code sun bamu, gashi nan a hargitse, ga su nan kamar yadda kuke gani. Wannan code din ga su, su aka bamu, su za mu kwafa mu je mu saka. To amma ni gaskiya sun turo min notification ta sama. So duk wanda ya za su turo masa notification ta sama, bara ku ga in jawo labulan waya na, bara ku gani. WhatsApp ɗina dole su mun notification. To ba su nuna min ba. Yanzu kai tsaye zan je in shiga, zan kwafi wannan abin, gashi na kwafa. So bara in janye recording na, gashi na kwafa.
Gashi na riga na yi kwafi. Daga nan ɗan gefe, ku kula da kyau, za ku ga gurin yin kwafi. So nan za ka taɓa. Gashi nan na yi kwafi successful. Kun gani, na riga na yi kwafi. Yanzu zan je in shiga WhatsApp ɗina kamar yadda kuke gani. So wannan shine WhatsApp ɗina kamar yadda kuke gani. Wannan shine WhatsApp ɗina. Yanzu abin da zan danna wannan layuka guda uku kamar yadda kuke gani. Wannan ɗigo-ɗigo guda uku shi zan danna. So zan danna shi, sai in zo in danna linking device ɗin nan. Linking device ma'ana na uku, ɗaya, biyu, uku, na uku nan zaka danna. So gashi, so ba shi na danna ba. Gashi na danna linking device. Abinda zaka yi kawai, sai ka kuma yowa nan ƙasa, ga inda aka rubuta linking a device ɗin nan. Kowa ya bi a hankali, sannan ka nutsu wajen kallon bidiyon nan, ka tsaya ka kalla. Ba gane ba ma ka maimaita. Mu dai muna yin iya bakin ƙoƙarin mu dan ganin mu ga mun fahimtar da mutane yadda za su yi cikin sauƙi. Za mu danna linking a device ɗin nan kamar yadda kuke gani. So muna danna, za su ce mu sa thumbprint. So sai ka miƙe can ƙasa, ba wannan OK ɗin zaka danna, can ƙasa ga nan linking with phone number. Kun gani, linking with phone number shi za mu danna. So gashi nan. So a nan kawai sai kai pasting ɗin wannan code ɗin a wannan gurin, a wannan gurin, a wannan gurin. A nan za ka yi pasting ɗin wannan code ɗin. A yanzu haka za ku ga keyboard ɗina yana tattare da shi wannan code ɗin. Gashi nan kawai, gashi nan zan yi paste. Yanzu nan zai yi linking da WhatsApp ɗina. Bara ku ga wata hikima, bara ku gani. So bidiyon namu dole zai yi tsayi saboda wannan update ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Na zaɓi in ƙoƙari in ga na kawo muku shi domin ku ci albarkacin abin. Mun daɗe muna yin sa. So gaskiya yana da wahala, shi yasa ba mu kawo mutanen ba. Amma duk wanda ya daure yayi wannan, gaskiya zai samu alkhairi sosai. Ina mai ba da shawara, duk wanda ya daure yayi wannan zai samu alkhairi sosai da sosai. Yawwa. Yau kamar yadda kuke gani, yanzu gashi account ɗina ya riga ya yi linking kamar yadda kuke gani. To yanzu za mu koma kuma mu ƙara maimaitawa, mu sama number 0 a gaba. So muhimmin abin da yasa nake so in nuna muku wannan hikimar da ake, ana samun alkhairi sosai daidai gwargwado. So kun gani, yanzu ya yi linking. Yanzu zan koma in kuma yin linking da dai kuma number nan da na saka a WhatsApp ɗaya, duka za mu yi wannan. So gashi kun ga yanzu na riga na yi linking, gashi nan account ɗin a nan. So kun gani a nan, gashi nan za ku gani ko message ɗaya ba mu tura ba. To yanzu wannan number ita zan ƙara ma 0 a nan, a nan, a nan gaba zan ƙara 0. Ku kalla, ku kalla. So gashi zan ƙara 0, sai kuma danna get code ɗin nan. Yanzu za su kuma bani code. So bara in sa 0 guda biyu. To ban sani ba dai ko sun daina, amma dai yawa, kamar yadda kuke gani, gashi na ƙara 234, gashi sun ƙara bani code ɗin again. Zan kuma zuwa in je in yi linking. So kamar yadda kuke gani, so na ɗan sha wahala, da na yi tunanin ma sun daina, ashe suna nan. So gashi zan ƙara yin kwafi, zan yi minimizing in koma WhatsApp ɗina. Gashi kamar yadda kuke gani, zan kuma sakawa. Haka ake yi. Sannan abin da zan nuna muku na gaba, bayan ka yi linking ɗin, bari an goge wannan number tun da bai yi ba. So bayan ka yi linking ɗin, abin da za ka yi shine sai ka zo nan ƙasa kamar yadda kuke gani a nan ƙasa. Wannan gurin shine gurin tura saƙo. Idan ka zo ka danna wannan duk, amma sai ya kai kamar minti biyu biyu ake tura. Duk minti 2 in ka tura za su baka ₦70. Duk minti 2 in ka tura za su baka ₦70. So ba ƙaramin kuɗaɗe ake tarawa ba. Saboda haka ina mai ba da shawara a yi ƙoƙari a wannan ɗin, saboda na so in yi linking ɗin account guda huɗu, ba su bani dama ba. Na san zuwa an jima za su ba dama. Idan ka zo, idan ka sa number wayanka a wannan gurin kamar yadda kuke gani, idan ka sa number wayanka a nan farko, Na farko za ka sa ta da 070 in 070 ce. Na biyu sai ka cire ziron farko. Na uku sai ka sa plus 2, sai ka sa 243 au 234. To za ka ga shi ma sun karɓa. Ka fahimta? Sau huɗu ake sa number waya. So na san masu kallon mu maybe za su fahimci me nake nufi. So yanzu dai na yi bai ba. So bayan ka yi wannan, yanzu zan tura message guda ɗaya kamar yadda kuke gani. Gashi zan tura duk message ɗaya ₦70. Gashi zan danna confirm. Idan ka zo ka taɓa message ɗaya, ka danna wannan confirm ɗin, gashi kamar yadda kuke gani. So gashi yana pending. Yanzu kun ga ya riga ya yi saƙon 40 ma suka bayar. To idan ka danna shi ya tafi. So duka wancan lambobin idan kai ma wannan, sai ka dawo kai na kasan sai kai ma na kasan sa. In kuma kana da WhatsApp guda biyu zaka iya sa. Sannan ku kula, suna rufe WhatsApp. Yawwa, ba kowanne WhatsApp ake sawa ba. Zaka iya ka samu number ka da baka WhatsApp, in ka buɗe WhatsApp ɗinka yi 24 hours zaka iya login ɗinsa. Ba dai a sa sabon WhatsApp. Kana sa sabon WhatsApp, in dai a take ka buɗe, za su kulle maka. So babban muhimmin abin da zaka yi na gaba shine inviting. Inviting yana matuƙar taimakawa. Gashi kamar yadda kuke gani, wannan gurin shine inda zaka danna ka je ka copy link ɗinka ka tura mawa wanda kake so ka yi inviting, kamar yadda kuke gani. So gashi nan. So kun ga inda za ku kwafi link ɗinku, gashi nan na kwafi nawa. So bayan ka kwafi link ɗinka, za ka zo sannan duk, yawwa, ga wani guri da nake so in gaya muku. Duk mutum ɗaya idan ka yi inviting, in dai ya tura message, za a baka dama cike wannan point point ɗin. Wannan point point ɗin a rana ɗaya sai ka samu kusan ₦15,000, kusan 15,000 ake samu. Duk mutum ɗaya in ka yi inviting ɗin mutum 10, za ka ci guda 10. Kun gan su point point ɗin nan? So gaskiya abubuwan suna da yawa, har na ma manta da nan ban gaya muku ba. So abubuwan suna da yawa. So yanzu dai na kwafi link ina, yanzu za mu je kuma mu koma ɓangaren withdraw. Sannan kuma akwai wannan. Wannan kowa ya san irin shi yanda ake. Gashi nan, in ka juya zai juya, zai juya ya baka point. Shi ma bara mu ga wanne zai ba mu. To point ɗaya ba mu. Allah shi albarka. Bara mu fita. Yanzu za ka danna wannan shi ma. Gashi nan shi ma sign in daily ɗin nan, shi ma kullum ana yin sa. Ka gan shi nan? Gashi nan sun ba da haura na gobe. To yanzu menene abin da za mu yi? Bara mu ga wannan shi kuma. Ke wannan ba mu da buƙata, no need. Yanzu za mu danna wannan ɗin saboda me? Wannan saboda me? Gashi nan mun danna, za mu nuna muku yadda za ku sa account number ku, saboda in kun yi kuma da kayo zero baya kaiwa saƙon ɗaya kuɗin ka ya shiga account ɗinka. Yanzu za mu danna wannan withdraw ɗin, shi za ka danna wannan withdraw ɗin za ka danna. Sannan ko a wace ƙasa kake za ka iya yin wannan update ɗin, saboda kowanne kuɗin ƙasa akwai. Yawwa, gashi za mu danna. Yawwa, gashi a nan mun yi adding ɗin Najeriya. So kai tsaye dai bara mu koma baya. Yawwa, idan ka zo sai ka taɓa wannan add ɗin nan, add ɗin nan da kuke gani a nan ake sa account number. Kun ga akwai TRC, akwai Indian, gashi nan akwai kuɗi, akwai Ghana ma. Gashi nan akwai kuɗaɗen Pakistan da yawa, kuɗaɗen ƙasa daban-daban akwai su. Sai ka danna nan, gashi za mu danna. A nan za ka sa sunan bankin da kake so. Ni dai Opay zan sa. Eh, saboda na yarda da Opay gaskiya sosai da sosai. Yawwa, gashi muna nemo shi. Babu bankin da babu. Ga PalmPay ma. Yau ga Opay ɗin da nake nema. So gashi a nan sai in sa account number na 45 86 89 30 081 45 86 89 33. A nan zan sa sunana nan gurin. Gashi kamar yadda kuke gani, nan kuma zan saka password ɗina. Shikenan sai in yi save. Shikenan account number na ya riga ya hau. Yanzu da na zo zan yi withdraw, sai dai in sa adadin abin da zan yi withdraw a nan gurin. Kun gani?
Abinda zan yi withdraw a nan zan saka shi. Minimum withdraw shine coins guda 100, 1000 kai minimum withdraw. Sannan suna charges point 200. So sai a kula nan da ya tsare-tsaren withdrawing ɗinsa yake. So ina ganin duka wani abu da ya kamata in nuna na nuna. So yan uwa da abokan arziki wanda suke da ra'ayi, suke da interest, ga bayani nan dai mun ɗan yi shi a taƙaice. In za ka yi inviting, gashi nan kamar yadda muka gaya muku, ga inda za ka kwafi link ɗinka nan. Za ka iya zuwa ka zo ka danna nan gurin kamar yadda kuke gani nan. Nan gurin kawai kai kwafi link ɗinka, gashi nan. Gashi nan na kwafi link ɗina. Allah ya taimake mu, ba mu sa baki ɗaya. A yau mutane sai su yi ƙoƙari su tsaya su yi abin da ya dace a cikin wannan update mai tarin albarka. Allah ya sa mu dace.